Ku ce mana babban yaro Bukayo Saka da ƙwallonsa ɗaya ya ɗauki Arsenal zuwa Budapest 2026, wasan ƙarshe na kofin zakarun nahiyar Turai. Bayan shekaru 20 Arsenal ta tsinci kanta a babban dare. Babban daren da ka iya ba su cimma mafarki karo na farko su kasance zakarun yankin Turai zai kasance a gunduba. Tafiyar Mikel Arteta bayan shekaru masu yawa zai kasance abin tambaya da kuma makomarsu ina za ta kaya idan muka ɗauko lissafi a kofin zakarun nahiyar Turai na bana. Babu wata ƙungiya wadda take da kyakkyawar tafiya a gasar ta bana kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, haka batun yake. Ƙungiyar da har yanzu ba a doke ta ba idan muka ɗauko lissafi daga yadda batun yake, ba sai na canja ba. Ƙwallaye shida kacal aka saka a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Idan muka compare to Bayern da PSG da ake cewa sun fi kowa kyau zuwa wannan lokacin, wasu na alakanta su da kofin Arsenal, na cewa a'a. To Bayern an saka mata ƙwallo guda 16 yayin da PSG take ƙwallo 21. Idan muka ɗauko lissafin ƙwallo shida kacal a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wani batu. A wasan ƙarshe, Bukayo Saka ina makomarsa wajen cimma mafarki na kasancewa zakaran yankin Turai? Da gasar cin kofin Premier a bana, idan ya kasance Premier League da kuma Champions League, to Arsenal ka iya kasancewa best team a Europe idan muka ɗauko batun. Mikel Arteta ka iya kasancewa mai horaswa na farko wanda zai ɗauki kambun kasancewa jagora a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a yankin Turai, wani batun sai an zo ba da kyaututtukan kai da kai. Declan Rice ya kasance man of the match a yau, batun da zai kasance abin duba idan an zo individual award. Dan wasan ya kasance cikin 'yan wasan da ka iya tsira da kyakkyawar kyauta a gasar cin kofin Premier da kuma kofin zakar nahiyar Turai. To amma ina Gunners kuke? Ku matso kusa sai ku bi tamburan adawa. A wannan lokacin na san lokacin ku ne da tamburin faɗi ra'ayin kan da za ku faɗi batutuwan da zai kasance abin duba. Wasu sai su ce Arsenal ita ce ƙungiya mafi kyau a yankin Turai. Ba za mu yi muku musu ba, sai mun haɗe a wasan ƙarshe. Mu haɗe da ku a comment section sai ku faɗi zuciyar.